Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Da fatan kuna cikin aminci, ƙoshin lafiya da kuma soyayya, amin summa amin. Yau ma insha Allahu muna tafe da taƙaitattun labarai guda biyu waɗanda nake fatan za su nishaɗantar da ku. Labarinmu na farko shi ne labarin soyayyar Laila Majnun, wanda na san wannan sunan ba baƙo ba ne a wajenku, musamman waɗanda suka kasance ma'abota soyayya. Labarin Laila Majnun labari ne mai cike da tsantsar soyayya da kuma tsantsar tausayi a cikinsa. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. Wane ne Majnunun Laila? Wani mutum ne da aka yi a daular Banu Umayyad a bisa zance mafi inganci. Sunansa shi ne Ƙais bin Milawwa daga ƙabilar Banu Amir. Ƙais Balaraben ƙauye ne, ya taso tare da ‘'yar gidan kawunsa mai suna Laila bint Mahdi ibn Sa'ad, amma an fi sanin Laila da sunan Laila Amiriya. Tare suka taso tun suna yara suna kiwon dabbobi har suka girma, suka fita daga sahun yara suka kai munzalin balaga. A yayin da alamun nuna balaga da cikar budurci suka gama bayyana a jikin Laila, sai Ƙais ya ruɗe da soyayyarsa gare ta. Hankalinsa ya dugunzuma ya tashi, domin a wannan lokacin ne Ƙais ya lura da irin kyawun dirin da Allah ya yi wa abokiyarsa Laila. A kullum soyayyar Laila sai ƙara tashin gwauron zabi take a cikin zuciyar Ƙais. A cikin wannan yanayi ne Ƙais ya shiga rera mata waƙoƙin soyayya kala-kala babu dare babu rana. Hakan ce ta sa Mahadi mahaifin Laila ya nemi da Ƙais ya fito da maganar aure. Saboda nuna soyayya da ƙauna sai Ƙais ya bayar da raƙuma 50 gidan su Laila a matsayin kuɗin aure. Ana haka sai ga wani mutum da ake kira Walid bin Muhammad. Wani ɗan hamshaƙin attajiri ne daga cikin 'ya'yan masarautar Banu Umayya. Kwatsam ya yi ido huɗu da Laila a wata rana tana cikin wani lambu tana kiwon dabbobinta. Daga wannan rana soyayyar Laila ta hana Walid yin bacci. Cikin 'yan kwanaki kaɗan iyayen Walid suka sauka a gidan su Laila don neman aurenta ga ɗansu wato Walid. A wannan rana da iyayen Walid suka je ga mahaifin Laila, suka ajiye masa manyan raƙuma guda 100 a matsayin kuɗin aure, wato riɓi biyu a kan abin da Ƙais ya bayar. Daga nan lissafi ya ƙwace wa mahaifin Laila, domin kuwa ya yi irin mugun abin kunyar nan da nuna kwaɗayi da son abin duniya. Bayan haka ne mahaifin Laila ya kira 'yarsa Laila cikin ɗaki, ya yi mata huɗubar cewa ga mai kuɗi ɗan masu mulki shi za ta aura, me za ta yi da talaka? Babbar magana, Laila ta ƙi amincewa da maganar mahaifinta a karon farko, amma sai ya yi mata barazanar cewa zai yanka ta idan har ba ta amince da auren Walid ba. Kwatsam sai aka wayi gari Ƙais ya ji gari ya ɗauka da kace-nace ɗin an yi wa masoyiyarsa Laila aure da Walid.
Wane irin hali Ƙais zai kasance a wannan ranar? Tun daga wannan lokaci bacci ya yi hijira daga idonsa. Farin ciki ya gagari zuciyar shi, damuwa, baƙin ciki gami da ɓacin rai da takaici. Zubar da hawaye kuwa babu dare babu rana. Suka kasance tare da Ƙais a matsayin abokai na dindindin. Waƙe-waƙen soyayya su ne zancen shi, ba shi da abokin hira sai waƙar da yake yi wa Laila. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa. Zuwa ga Allah nake kai kukan son Laila kamar yadda maraya yake kai kukan maraicinsa zuwa ga Allah. Marayan da ƙafarsa ta karye ga shi kuma dangi sun guje shi, lallai rasa iyaye abu ne mai girman gaske. Haka Ƙais da aka yi wa laƙabi da Majnunun Laila yake bi layi-layi da saƙuna da kuma manyan duwatsun da ke bakin ruwa a cikin furanni. Yana rera wa Laila waɗannan baitukan nasa masu motsa zuciya. Bai gushe ba har sai da aka yi masa laƙabi da Majnunun Laila. Duk da cewa ita ma Laila tana matuƙar son Ƙais, amma hakan bai hana ta wahalar da shi ba. A wasu lokutan ma har da yi masa wulaƙanci a lokacin da suke tare. Dama haka sha'anin mata yake, shi ya sa Majnun a wani baiti ya ce: Na ce da wani babban malami da na gamu da shi a Makka, don Allah ka ba ni labarin wacce take cutar da ni a zamanin da take jiji da kai saboda ina son ta, shin hakan da take ba laifi ba ne? Sai malamin ya faɗa wa Ƙais cewa, wallahi da sannu azaba za ta shafe ta kuma a duniya ma sai ta haɗu da bala'i. Daga nan Ƙais ya ce, sai na kasa mallakar idona sai da hawaye ya zubo min cikin sauri ya jiƙa min aljihun rigata. Sai na ce Allah ya yafe mata laifinta gaba ɗaya, ni dai na yafe mata. Ƙais, ko in ce muku wato Majnunun Laila, bai gushe ba a cikin wannan hali har sai da ya samu taɓin hankali. Domin ya kasance idan ya ga yara suna wasan ƙasa yakan zauna ya yi tare da su. Yakan tattaro ƙasa ya dinga gina gida irin wanda yara suke yi da ƙasa, yana cewa cikin waƙa, abokaina ku zo ku ga gidana ni da Laila. A yayin da al'amari ya tsananta sai mutane suka bai wa mahaifin Majnun wato Ƙais shawara da ya ɗauke shi ya kai shi Ka'aba, wato ɗakin Allah, ya umarce shi da ya roƙi Allah ya cire masa son Laila. Amma saboda tsananin soyayya a yayin da suka je Ka'aba, sai mahaifinsa ya ce masa, kama tufafin Ka'aba ka roƙi Allah ya cire maka son Laila. Sai Majnun ya kama ya ce, Allah na tuba gare ka ga dukkan laifi, amma ba zan tuba daga son da nake yi wa Laila ba. A taƙaice haka Majnun ya rayu cikin wannan yanayi na abin tausayi. Ita kuwa Laila wanda ya aure ta tuni ya ɗauke ta daga ƙasar Saudiyya gabaki ɗaya zuwa ƙasar Iraki. Haka ita ma ta rayu a cikin wannan mummunan hali, abinka da mummunan yanayi ga 'ya mace mai rauni. Sai da rashin ganin Ƙais ya haddasa mata ciwon zuciya. Daga nan ita ma ta kamu da ciwon zuciya saboda tsananin soyayyar Ƙais. Tana cikin wannan hali ne na rashin ganin masoyinta Allah ya karɓi rayuwarta. A lokacin da Majnun ya ji labarin rasuwarta sai da ya je har ƙasar Iraki ya nemi inda take da inda aka binne ta. A maƙabartar da aka binne Laila a daidai gindin kabarinta ya tare. Ba shi da aiki sai kuka da waƙoƙin soyayya a gare ta. Wata rana da safe sai masu wucewa suka hango shi ya kifa cikinsa a kan kabarinta, da aka zo aka duba sai aka tarar Allah ya yi masa cikawa. To uwa, wannan shi ne labarin soyayyar Laila Majnun.
Wanda a koda yaushe idan aka ga hamshaƙan masoya za ku ji ana cewa duk tsananin soyayyarku ba za ku kai Laila Majnun ba. Allah ya sa mana tawakkali da kuma imani da ƙaddara a duk wani yanayi da ta zo mana mai kyau ko kuma akasin haka. Sannan kuma Allah ya raba masoya daga shiga irin wannan soyayya matsananciya wacce take wahalar da mutane. Idan kuma bai yi kuka ba to dole wannan labarin sai ya taɓa mai zuciya. Allah ya ƙara mana imani da tausayi, kuma ya raba mu da son zuciya da kwaɗayin dukiya irin na mahaifin Laila. Amin summa amin. Labarinmu na gaba shi ne labarin wata mata da mijinta mazauniyar garin London da ke Ingila. Ita dai wannan mata ana mata laƙabi da mata mai hikima a duniya. Ku biyo mu don jin wannan ƙayataccen labari mai nishaɗantarwa. Ita dai wannan mata suna zaune ne a garin London da take Ingila ita da mijinta. Kullum babu abin da yake ci wa wannan matar tuwo a ƙwarya illa mijinta ya fiye chatting ko da yaushe shi ne a Facebook, Twitter, Instagram da sauran dai manhaja na chatting kala-kala. Ita ba wai chatting ɗin ne yake ba ta haushi ba, saboda baya kula da addininsa ko kaɗan. Sallah yana yi amma ba a kan lokaci ba. Bai damu da ɗaukar Alƙur'ani ya karanta ba. Haka kuma yana shigan mata wasu haƙƙoƙi na rayuwa. Kullum ba ta da wani aiki sai zaman saƙe-saƙe a kan yadda za ta ɓullo wa wannan miji nata da bai damu da addini ba. Ana haka sai ran nan ta ɗauki wayar shi ta hau Facebook ɗin shi. Sai ta ga tarin hirar da yake yi da wata mata na soyayya da alƙawarin aure a tsakaninsu. Ita ba wai auren ba ne damuwarta, amma ta yaya za a yi bai san halin mata ba har su yi alƙawarin aure da ita. Daga nan ta fara nazarin hanyar da za ta raba su. Sai can wani abu ya faɗo mata. Ta ɗauko wayarta ta buɗe sabon akawunt na Facebook mai sunan namiji. Ta aika masa da neman buƙatar su zama abokai ya karɓa. Ta yi kwafi ɗin duk wata hira da suka yi da waccan matar. Suka fara gaisawa sai ta ce da shi, "Ni ɗan ƙungiyar ISIS ne, wato ƙungiyar 'yan ta'adda ta duniya masu kama da Boko Haram. Kuma na ga irin saƙunan da ka turo wa matata. Ga su nan na aiko maka da su ka sake gani a matsayin shaida duk da cewa tare kuka yi. Idan ba ka daina ba, wallahi zan yi maka yankan rago. Na san ka, na san sunan babanka, na san sunan mahaifiyarka, sunan yaranka, sana'arka. Kana fita daga ƙarfe kaza ne zuwa kana dawowa ƙarfe kaza. Muna da members ɗinmu na ƙungiyarmu a cikin garinku. In na sake ganin text ɗinka wallahi zan yanka ka kuma yankan rago zan yi maka." Matar nan mai hikima ta ƙara da cewa, a lokacin ina ganin shi lokacin da ya ɗauko saƙon yake karantawa, sai fuskarsa da jikinsa gaba ɗaya suka canja, idanuwansa suka yi ja alamar ya tsorata nesa ba kusa ba. Ya bani tausayi matuƙa. Matar ta ƙara da cewa, na tsorata sosai ganin yadda ya firgita ya bani tausayi matuƙa. Amma kuma da na tuna saƙon da nake son isarwa sai na dake. Nan take ya goge Facebook, WhatsApp da duk sauran wani abin chatting na wayar shi. Ƙarshe ma gari na wayewa sai ya sayar da wayar. Ya siyo 'yar ƙarama wacce ba ta yin chatting. Sai ya ce wa matarsa, don Allah daga yau idan kin ji kiran sallah ki tada ni ko a wane lokaci ne. Matar ta ce, wallahi daga wannan lokacin ya riƙe addini da gaskiya. Kuma karatun Alƙur'ani da jin wa'azi da ziyartar wajajen wa'azi na addini baya ɗauke mai.
A haka ya dawo hayyacinsa ya riƙe addinin Allah da gaskiya. Wannan shi ne ƙarshen wannan labari na wannan mata mai hikima. ‘Yar uwa, ya kamata ki zama wayayyiya mai hikima sai ki more aurenki ki mallaki mijinki. Saboda wasu mazajen in dai ba da irin wannan saƙonnin ba, ba za su taɓa dawowa hayyacinsu ba. Allah ya taimaka, Allah ya daɗa shirya mana da zuri'a, amin summa amin. To ‘yan uwa, menene ra'ayinku a kan wannan matar? Abin da ta yi kuwa kuna ganin ya yi daidai? Saboda ya yi niyyar yin aure ne amma kuma ta hana shi. Ta wani ɓangaren kuma ta saita shi ta dawo da shi daidai ya riƙe addinin Allah da gaskiya. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shirye-shiryen namu na yau. Muna fatan kasancewa da ku a nan gaba. Ni ne naku a kodayaushe Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects. Nake fatan kasancewa da ku a nan gaba insha Allah. Muna godiya sosai da sosai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.